Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir kashi na huɗu. Miƙewa Abdulkadir yana kallon su baki ɗaya. Ni dai ku faɗa mata za ta bani yarana. Wannan karan hawayen da Wahida ta ji ya zama mata daga abin da ya saura mai motsi a zuciyarta ya fito. Dan sai da ta ja kafafuwan da ta haɗe su da jikinta, ko za ta samu sauƙin ciwon da fita ya ban mata. Idanuwan da ta sauke cikin nashi da suke fal da kwantaccen rikici. Muryar ta ɗauke da wani irin yanayi ta ce, "Wannan shine sharaɗinka? Yarana kake son amfani da su sadauki? Shikenan na ji na ɗauka. Ka sauƙaƙe mu. Ga Ikram nan bayan anta ta baka ita. Fajar na cikin gida nake tunani sai ka ɗauke shi. Allahu ya raya min su cikin aminci." Antar take tsaye bata san lokacin da ta juya tana nufar ɗakin baccinta ba, don wani kuka ne ya ƙwace mata. Zuciyarta ta gama karewa da abin da yake faruwa. Hajji ma miƙewa ta tana kallon Abba kamar shine sanadin komai tunda ya ƙi musu magana. Ba a gabanta za su yi wannan rashin hankalin ba. Ficewa ta daga falon, Abba ma miƙewa yana ba su waje, ganin kallon da suke ma juna da alama sun ma manta ba su kaɗai ne a ɗakin ba. Tunda ta fara magana yanayin muryar ta yasa ko numfashin shi a hankali yake zariya. Iska wajen kanta tsaye Abdulkadir ya ji ta yi, kamar ita ma tana son taya shi mamakin Wahida, dan ya tabbatar ba shi kaɗai yake mamaki ba. Ba zai haɗa yadda yake ganin soyayyar shi da ta yaransa a idanuwanta ba. Ta sha nuna mishi yadda yake da muhimmanci akan komai na rayuwarta. Sai dai bai taɓa tunanin za ta iya ce mishi ya ɗauki yaran dan ya raba ta da auren shi ba. Girgiza ta yi kaɗan ya ɗora halin da yake ciki a yanzu. A cikin idanuwan da yake ganin yadda komai ya fara. Tuna baya. Maɓallar rigar shi na makaranta yake ɓallewa, ya saka hannu aljihu ya ciro links ɗin shi. Kasancewar rigar mai dogon hannu ce. Hajjaji ta fito daga ɗaki tana kallon shi. Dogo ɗan baban shi, sojan gidan Bugaje, ta faɗi da alamar zolaya. Ƙayataccen murmushin da ba koyaushe ake gani ba Abdulkadir ya yi mata. ‘Yan gidan Bugaje suna da tsayi babu laifi daga mazan su har matan. Dan gajerun cikin gidan ba su wuce su huɗu ba, amma tsayin da Abdulkadir yake da shi har mamaki yake ba su. Duk manyan yayyansu ɗayan su ɗaya da shi. Gashi lokacin bandabal da yake yi har motsa jiki yake zuwa. Gidan kab babu wanda bai san burin Abdulkadir shine zama soja ba. Tun yana da ƙarancin shekaru yake cewa shi soja zai zama. Tun suna ɗaukar abin ƙuruciya har ya fara tasawa yana ci gaba da jaddada musu ƙaunar shi da aikin soja. Ko an yayi gansu sai ya je sun gaisa. Ganin nasu baya bashi wahala tunda akwai barikin sojoji ta nan ƙofar ruwa. Ga abokan shi bi Imran da Nawaf duk iyayensu sojoji ne. Abin da ya ƙara danƙon zumunta su kenan da Abdulkadir. Hajiya ya kira. Sun gaisa da ya dawo daga sallah asuba. Shi ba zai iya wannan wahala ta sake sabuwar gaisuwa ba kuma. Har an shirya? Kai ya ɗaga mata yana ɗorawa da me kika dafa? Wai mama fa koko ta yi mana da safen nan. Dariya Hajja ta yi don ita bata ma jima da tashi ba. Ruwan shayi ta ɗora bata jin ko tafasa yayi. Sai dai in zaka sha shayi, ban jima da tashi ba ni ma. Daga ido yana kallon agogon da yake ɗakin, haɗi da girgiza mata kai. Na ci wani abin idan na fita makaranta. Zahra ce ta shigo ɗakin tana saka hijab ɗinta. Bata kula da Abdulkadir da yake tsaye ba ko ta bangaje shi. Subhanallah, ta faɗi tana jan hijabin ta saka shi da kyau. Wani irin mari ya ɗauke ta da shi da ya sa Hajja ƙarasawa ta riƙo Zahra da ta fashe da kuka tana faɗin. Wallahi amma ban ganka ba. Kallon shi Hajja ta yi. Me yasa kake da sauran hannu ne haba Abdulkadir? Za ta ture ka ne idan ta ganka? Zame cikin ta Zahra ta yi daga riƙon da Hajja ta yi mata. Kuka take sosai don tamar yanda ya kamata. Abdulkadir take kallo da ya kafe idanuwan shi akan ta, yana ƙarasa sakalin ɗin ɗayan hannun rigar shi. Ina kwana, ta faɗi muryar ta can ƙasa. Gidan shi ya ɗaga duka biyun. Abdulkadir, Hajji ta kira. Iye kamar bai ji me ta ce ba ma, hankalin shi na kan Zahra. Ki saki ranki ki gaishe ni, faɗa mike? Kai ta girgiza tana share hawayenta. Muryarta ta gyara tana sake faɗin. Ina kwana. Murmushin gefen fuska yayi, kin tashi lafiya? Da kyar ta ce lafiya ƙalau. Tukunna ta wuce ɗaki. Safa ta zo ɗauka dama, dan girkin mama ne duka suna ɗakin ta za su karya a can. Alhaji Ahmad Bugaje mutum ne tsayayye. Ba za ka rasa rikici a gidanka ba ko da mata ɗaya ka ajiye, ballantana har huɗu. Sai dai suna ƙoƙarin duk wani rikici da zai fara tsakanin su baya ƙara sawa kunnuwan shi sai dole. Duk abin suna shakkar ɓacin ran shi. Shi yasa aka samu wadataccen haɗin kai a tsakanin yaran, dan suna son junansu sosai. Ko a makaranta babu wanda yake taɓa ɗaya daga ciki. Su dukansu za ka gani a saman kanka kamar ƙudan zuma. Girki a haɗe suke yi, sai dai ko in kana son dafa wani ɗan abin ka dafa a ɗakinka. Amma duk mai girki zai da duka yaran gidan, a ɗakin shi za su je su ci abinci daga safe har zuwa dare. Zahra na barin wajen Abdulkadir ya juyo, fuskar shi a daƙune yake kallon Hajja. Kina min faɗa a gabanta kina son Sarina ne Hajja? Ya za ta shigo ɗaki fuskar ta lulluɓe da hijab? Me yasa ba za ta tsaya ta saka ba tukunna ta shigo? Shine zaki min faɗa a gabanta? Hararar Hajja ta tana faɗin, kai yanzu me kake yi? Sake daƙuna fuska yi, ni dai bana so. Yace yana sa hannu ya ɗauki jakar shi ya sakalo tana ratayawa haɗi da juyawa ya fice daga ɗakin. Haraba gidan ya fita inda babban motar da ake kai su makaranta ga baki ɗayansu take. Shekara ɗaya dai ta rage mishi gama makarantar nan ya huta da saka uniform. Duk da ba wasu shekaru ne da shi ba yana cikin ta 17 ne, amma tsayin shi yasa ana tunanin ya girmi shekarun shi. Bakin mota ya tsaya, ya sa hannu aljihun shi ya ciro agogon shi, 7:15. Duk yaron da ya sa ne latti sai na ci uban shi wallahi. Ya faɗa a fili yana ɗaura agogon. Duk da shi yake riƙe da mukamin mai horar da ɗalibai na makarantar, ba zai hana principal ɗinsa yarfa shi a gaban yara idan ya makara ba. Duk da zai huce a kansu baya so dai. Duk wani abu da zai ji a ci mishi mutunci a gaban yara a makarantar yana guje mishi.
Dan ma ba ɗaliban da suke ƙasa da shi ba, har 'yan ajinsu shakka Abdulkadir suke. Banda Imran da Nawab babu mai tunkara inda yake kai tsaye. Dan su kaɗai ne abokan shi na har wajen makaranta. Dama abokai huɗu kacal gare shi. Sauran biyun Anwar da Tijjani, unguwarsu ɗaya, Islamiyya su ma ɗaya, duk tare suka tashi. Ahmadullah, Nusaiba, Nabila da Kabir ya hango suna ƙarasuwa wajen. Ke, kamar Hamma Abdulkadir ne ya tsaye fa. Nabila ta faɗi tana saka Nusaiba kallon wajen a firgice. Inna lillahi, ƙarfe nawa? Nusaiba ta tambaya, duk da tsiran sati 2 ne tsakaninsu da Abdulkadir ɗin. Ajinsu ɗaya ma a makaranta, amma hakan baya hana shi jibgarta. Babu mai agogo a cikinsu balle ya amsa mata. Sa'adatu kuwa kallon Kabir take. Kabir, dan Allah ce ne duk su fito. Juyawa Kabir ɗin yayi da gudu, su kuma suka ƙaraso wajen suna gaishe shi a tsorace. Amsawa yayi, da sauri suka shiga mota suka samu guri suka zauna. Zahra ce ta fito ita ma, fuskar ta a kumbure da kukan da ta yi. Ga shatin 'yan yatsun shi nan kwance a saman fuskar ta. Ko da ta shiga motar babu wanda ya tambaye ta, duk sun san ba zai wuce Abdulkadir ba. Ba kullum yake bin sa a tafi makaranta haka ba. Ranakun duk da ya hau mashin ya gaba abin shi ransu wasai. Mota kamar za su tashe ta da hira. In ko yana ciki ba za ka ji bakin kowa ba. Kabir ɓangaren mamaye nufa, duk suna falon nata. Wasu na ɗaura takalma, wasu na saka safa. Wallahi komanda ya fito, ya faɗi yana dariya. Komanda shine sunan da suka alƙaba ma Abdulkadir ɗin, suke kuma kiran shi a bayan gidan shi. Ba su jira ƙarin bayani ba, da gudu suka kwasa, wani takalmi ɗaya a hannun suka fita. Kusan a tare suka ƙarasa suna mai da numfashi. Wani rashin hankali ne wannan? Abdulkadir ɗin ya tambaya na ƙare musu kallo. Ina kwana Hamma? Suka faɗi kusan dukkansu madadin tambayar da ya musu. Tsaki kawai ja yana buɗe gaban mota ya shiga. Su ma su mu shiga suka yi, tukunna Wahida ta ƙaraso wajen hijabinta a hannu ko sakawa bata samu ta yi ba. Gabaki ɗayansu Sheikh Bashir suke yi. A ɓangaren Wahida, banda sunanta da ya bambanta da nasu, ko ita da kanta ba za ta taɓa sanin ba Alhaji Ahmad ba ne mahaifinta, balle kuma 'yan makarantarsu. Da rana ɗaya bai taɓa nuna mata cewa bata fito daga jikin shi ba, kuma a cikin gidan ma babu wanda ya taɓa ɗaga mata kai akan zaman angwalanci da take yi. Sai kuma kallata da ta bambanta da tasu, fara ce har shiga ido take yi. Sukan tsokane ta da cewa da ta kuɗi ta guje ma zuwa duniya a zabiya, duk da su ma akwai farare a cikin su. Za ta iya cewa ta fara sanin labarin ta ya canja ne a ranar, lokacin tana aji uku a sakandare. A gaban motar ta gan shi a zaune, duk da gefen fuskar shi ta gani, sai dai zuciyarta ta yi wani irin dokawa da ba ta da alaka da tsoron shi da suke yi. Yanayi ne da ba za ta ce ga lokacin da ya fara ba. Ko muryar shi ta ji sai zuciyarta ta fara doka mata irin hakan, dan za ta rantse wasu lokutan har wani gashi ne yake miƙewa a bayan wuyanta. Jikinta da wani irin yanayi ta saka kafarta a cikin motar. Dariya ta ga suna yi mata ƙasa-ƙasa, motar ta cika tab. Ku matsa min, ta faɗi cikin sanyin maganarta. Babu waje fa, Nabila ta amsa da murmushi a fuskarta. A raunana Wahida take kallon sa tana sauke idanuwanta akan Nazir da yake zaune a gefe. Hararta yana faɗin, tab. Yazid da shine zai kai su ya ƙaraso wajen motar, cikin sanyin halitta ta gaishe da shi. Ya zagaya ya buɗe gaban mota ya shiga mai ya rufe. Wai waye bai fito ba ne? Abdulkadir ya tambaya na juyowa, Wahida ya gani a tsaye. Uban me yake da ba za ki shigo ba? Idanunta ta ji sun ciko da hawaye, ga zuciya tana ci gaba da dukawa da wani irin yanayi da bata da kalaman fassara shi. Babu waje ne a nan ɗin, Kabir ya amsa mata. Ba ga waje nan ba, Abdulkadir ya faɗi yana kallon su. Hannu da zai saka ya ja murfin mota ya rufe, dan babu yanda za a iya koma gaba, ba zai zauna waje ɗaya da Abdulkadir ba. Kar ma ya ga shine a gefe ce ya tashi ya koma. Ita Wahida da bata fito da wuri ba ita za ta zauna a kusa da shi. Tsaye ta a wajen ta rasa yadda za ta yi. Ba zama waje ɗaya da shi ba ne tashin hankalinta. Lugudan da zuciyarta take duk idan ya wuce ta gabanta ma kawai, balle kuma ta zauna ga kugunta gana shi tana jin kusancin shi. Tunda take shine namiji na farko da bata san me yasa take jin hakan akan shi ba. Hannu Abdulkadir ya saka ya buɗe murfin motar. Idan baki na ya sake magana sai ranki ya ɓaci. Bata san lokacin da kafafuwanta suka motsa zuwa gaban motar ba. Tana gani ya ƙara matsawa. Shiga ta jikinta a sanye kafin ta zauna ta ɗora hijabinta akan cinye shi. Tana rufo murfin ƙofar tukunna ta zauna a takure. Ta sa hannu tana ɗaukar hijabin nata. Baki ga inda zaki ajiye. Ta sa hannu tana ɗaukar hijabin nata. Baki ga inda zaki ajiye ba sai a jikina? Kai ta girgiza mishi. Farinta yake ji na shiga mishi idanuwa. A duk ɗakin shi da babban yayansu Muhsin ne ba farare ba. Shi ya ɗan fi Muhsin hasken fata, amma farin Wahida na mishi wani iri. Duk in ya ganta tana ƙara saka shi yana jin yadda babu abin da zai haɗa mishi hanya da auren faran mace. Ko kaɗan ba sa burge shi. Hijab ɗin da ya sha guga ta warware tana shirin fara sakawa. Idan kika bige ni sai na mare ki Wahida. Ban san iskancin da zai sa ba za ku saka hijabi tun a gida ba. Yazid da ke tuƙi girgiza kanshi yana murmushi. Wallahi ka cika shegiyar masifa. A hasala Abdulkadir ya ce, Hamma bana so. Wahida kuwa hannuwan da ta sauke tana riƙe da hijab ɗin. Numfashin kirki ma ba sosai take yin shi ba. Kai ji iskar ta yi mishewa a kusa da shi ya sauke mata wata masifar tashi da bata karewa. A haka suka karasa makaranta babu wanda yake ko motsin kirki. Kicin ɗin mama ta shiga tana buɗe ƙato kula da ta zuba abinci a ciki, daga ko rabi ba ɗiba ba. Kuma kanku wallahi, gaba ta kai ni. Ta faɗi tana ɗauko wasu manyan robobi masu murfi guda uku ta soma rage da fatuka shinkafa a ciki. Daman bayan sun tafi makaranta tunanin abin da za ta dafa take yi. Tana buɗe firij ta gabata da cefa ne. 3,000 Abba ya bata kafin ya fita. Zubin adashi za ta yi da 2,000. Akwai bikin da za su je na ɓangaren kishiyar ummanta. Dole a ketare ni a nuna bambanci, dan ba tun yau take ma bikin nan tanadi na gaske ba. Sauran guntayen miya da ta gani, wasu ma Allah kaɗai san tun yaushe suke. Ta ɗauko ta haɗe soje ɗaya ta sheƙa ruwa, ta ƙara mai da niƙaƙƙen yaji. Ta ga wani tsohon karafish ta watsa a ciki, ko cewa bata tsaya ta yi ba. Ta san ba ci za ta yi ba, ta yi masa dafa duka shinkafa. Da daddare tuwo za ta tuƙa, tana da sauran miyar kuɓewar da suka bar mata wancan girkin nata. Ita za ta juye ta ƙara ma ruwa, ta ƙara kaɗa wata kuɓewar ta tashe ta. Da Dan ita ba ta zubar da abinci. Yanda suka bar shi ba su ci ba, in wani girkin nata ya zagayo shi za ta yi makuskuri masu zo su ɗiba. 1000 za ta aiki Salimi ya mata cefane ko na 100 ne naman 200. Da yi ‘yan miya ta dafa ma Alhaji Ahmad taliya. Dama hakan takan yi, dan idan ya san kalar abincin da take dafa ma yaran, tashin hankali zai mata mara misaltuwa. Shinkafar take kwashewa tana faɗin, "Haba yara, wannan shinkafar ruwan Jakara ce, in kun ƙi ci yau kun ci gobe." Abdulkadir ya shigo, ta dan tsorata dan ganin shi kawai ta yi. "Kai don ubanka baka iya sallama ba ne?" Kallon ta ya rai a ɓace. "Kake sake zagi na gaskiya, tunda na yi sallama tun daga falo ba laifi na ba ne baki ji ba." Baki a sake mama take kallon shi. Rashin kunya shi karuwa take duk rana. "Zaka rama zagin ne Abdulkadir?" Raba ta yi ɗauko plate, ko Hajji in ta zage shi ji yake kamar ta watsa mishi ruwan zafi. Dan gani yake a shekarun shi ya girma zagi. In yara suka ji ai sai su rena shi. Balle kuma mama da bai ga dalilin da take da shi na zagin shi ba. Wani lude ke ɗauko yana shirin sakawa cikin kula abincin da ko kaɗan yanayin shi bai kwanta mishi ba. "Kar ka ɓata min wani ludayin, ga wani nan," ta faɗi tana mika mishi. Karɓa ya saka a cikin na jujjuya abincin. "Me wannan baki-baki a ciki?" Ya tambaya na daƙuna fuska. "Abin karafish ne." Kallon ta Abdulkadir yayi, "Karafish kuma? Me ya saka za a saka mana abinci? Me yasa ba za a yi mana da nama ba?" Shi yasa ta ki fitowa tun ɗazun, ta ɗauka duk sun gama ɗiba abin da za su ɗiba, tunda ta ga lokacin tafiya Islamiyyar su ya kusa. Duk a cikin yaran gidan shi kaɗai yake tsare ta tambaya kan abin da ta dafa musu. Ba mai mata wannan fitsarar sai Abdulkadir. Habba ta so ya ganta ranar girkinta, tana kuma shakka ya je ya samu Abba da maganar dan ta san zai iya. Dan murmushi ta yi, "To ai ana sakawa, ya mafi nama zaki." Ta faɗi a fili, a ranta tana ɗan iskan yaro mai baƙin hali irin na uwar shi. Ci gaba da jagula abincin yake da ludayi, ran shi yake ji yana ƙara ɓaci. Duk kwana biyun da za ta yi a jigace suke yin shi har yaranta saboda kalar abincin da take dafa musu. "Ni kam gaskiya ba zan ci wannan jagwalgwalan ba." Ya faɗi yana ajiye plate ɗin da ya ɗauka ya bar mata ludayin cikin kularta, ya juya ya fice daga ɗakin. "Kar ka ci don ubanka, in girki na zagayo ita ɗin zaka sake dawowa ka samu. Shegin iya yin banza da wofi, yaro ga rashin kunya malam." Mama take cewa tana kwashe sauran shinkafa a robobin ta rufe ta saka su a firij. Har ta koma ɗaki bata daina kwashe ma Abdulkadir albarka ba. Shi kan ɓangaren sai ya koma, ya samu Zahra ta ɗauko uniform ɗin Islamiyyar ta a hannu. Sannan Amma ta ce mishi, dan baka isa ku haɗa ido ka wuce baka yi masa koda sannu ba ne. "Zahra, ki dafa min taliya." Ware mishi idanuwa ta yi. "Hamma, guga zan yi, lokacin Islamiyya kuma ya kusa, dan Allah ka yi haƙuri." Ta ƙarasa magana idanuwanta na cikowa da hawaye. Agogo ya kalla 3:30 har da wasu. Agogo ya kalla 3:30 har da wasu ‘yan mintuna. "Tsayuwan me kike da yanzu kin kai kicin ki sauri. Wallahi kike latti ubanki zan ci." Uniform ɗin da ajiye akan kujera tana nufar kicin. Ta san da gaske yake. Zai iya yana gama cin abincin shi ya fita Islamiyyar. Tana da tabbacin zai iya riga ta zuwa. Kuma babu abin da zai hana shi dukan tafiya da na kowa ma. Dan in ya tare latti su gefe yake sawa su ware. In yi min sauran bulala biyar biyar nasu sai ya kai 10. Wani lokacin za ta rantse da Allah yanayin murmushin shi yakan canza duk idan ya kama wani zai zane. Kamar akwai nishaɗi na musamman da duka yake samun mishi. Lokuta da dama ko faɗa Hajja ta yi mishi akan sa yake hucewa. Motsi ma in kai bai mishi ba sai ya ja maka duka. Sai dai yana da wani hali ɗaya, babu wanda ya isa da ke sa a waje. Babu malamin da bai san rikicin Abdulkadir ba duk Islamiyyar. Tun bai kai haka ba, hannunsa yake kamawa har inda malamin da ya dake sa yake. Ya tambayi dalilin da zai sa ya musu kalar dukan da ya musu. Tun ana dakatar da shi har suka gaji da halin shi suka ƙyale shi. Su da kansu ba sa son a dake su ya sani. Ba sa ma fara zuwa su yi labarin inda zai je. Kan kujera ya samu waje ya zauna yana jiran Zahra ta dafa masa taliyar ta kawo.
Yau bata jira kowa a gidan ba, dan ranta kal take jin shi, tunda mami ta siyo min sabon takalmin makaranta ita da Amatullah. Ta tambaye ta ko za ta iya ba mu Nuriya waccan natan dan kafarsa ɗaya. Kai kawai mamin ta ɗaga mata, dan ta san ko ta hana ta ma a sace za ta ɗauka ta bata. Da takalman da atamfar da wata 'yar uwarsa ta bata. Ta kirabawa da Amatullah, ta roki Ami din ta ƙara siya musu niyadi aka ɗinka musu doguwar riga ita da Nuriya. Duka ta haɗu ta saka a leda ta shiga gidan su Nuriya da ke liƙe a jikin gidansu. Ba wani babban gida ba ne, ɗaki uku ne a cikin gidan. Nuriya ce babba a gidansu, kuma yarinya kwalli ɗaya a wajen mahaifiyarta da Allah ya mata rasuwa wajen haihuwar ta ɗin. Tana da ƙanne guda huɗu yanzu haka da matar babanta ta haifa da shi. Ga cikin na biyar a jikinta. Za ka yi ƙarya idan ka ce mama kamar yadda su Nuriya suke kiranta, matar baban nata tana musguna mata. Da zuciya ɗaya matar take riƙe da ita, wanda abu ne mai wahala samu a wannan zamanin. Yanda mata ke musguna wa yaran mijinsu da zaman kishi san bai ma haɗa su da iyayen yaran ba, abu ne mai matuƙar muni da ya zama ruwan dare. Sai dai baban Nuriya talaka ne sosai, dan sana'ar kanikanci yake yi a wani gareji, da kuma kacokan ɗin sana'ar suka dangana. Amma mutum ne da yake tsaye kan iyalin shi da dukkan ƙarfin shi. Wahida za ta iya cewa ta tashi ne ta ga Nuriya a rayuwarta, dan a lissafi da aka yi wata ɗaya Nuriya ta bata. Ƙawancensu abu ne da zai baka mamaki, dan tun da ƙarancin shekarun Wahida ko abu aka bata sai ta tambaya ina na Nuriya ɗin. Tun mami na hana ta shiga gidan su Nuriya dan ita mace ce da bata son tashin hankali a rayuwarta. Har ta haƙura da ta ga ƙawancen da ‘yarta da Nuriya abu ne da ƙaddara ta haɗa. Yanzu ma sallama ta rangada tana gaishe da mami da ta amsa tana ɗorawa da Hassanat tana ciki. Dariya kawai Wahida ta yi ta wuce ciki ta nufi ɗakin su Nuriya. Abba shi ya fara musu tsokanan nan ita da Nuriya, gashi kowa ya ɗauka. Duk idan ya siyo mata abu zai bata wani irin shi ya ce na Hassanat ta ne, dan shaƙo su zaka rantse yan biyun ne. Duk da kamanninsu da halayensu ya bambanta. Wahida fara ce sosai kuma siririya ce ta gaske. Tana da kyau da in zaka tsaya ka kalle ta sosai zaka ga ba shi da alaka da hasken fatarta. Sannan komai nata da sanyi take yin shi. Gashi babu wanda zai ce ya taɓa ganin ɓacin ranta balle kuma faɗa. Shi yasa ta zo ɗaya da Nuriya ɗin, ita kaɗai take iya haƙuri da halinta.
Sannan Wahida za ta iya sati fuskar ta bata ga ko hoda ba, dan ma fara ce, ba za ta ce bakinta ya taɓa ganin jan baki ba. Kwalliya kwata-kwata ba abu ne da yake gabanta ba. In dai ta saka kaya masu kyau ta ɗan goga turare mai sauƙin ƙamshi shikenan. Nuriya na da faɗa sosai dan ba za ka ɗaga mata ɗan yatsa ka sauke ba tare da ta lankwasa shi ba. Ba fara ba ce, za ka iya saka hasken fatar ta a mutanen da ake malakabi da masu kalar cakuleti.
Kusan kyawun mahaifiyarta ta biyu, don kowane irin kayan Nuriya ta saka sai kaga sun amshi jikinta. Tana da matsakaicin tsayi da mutane da yawa za su iya kiranta gajera, amma a dare take. Tunda 'yan shekarunta nan zaka fahimci Allah ya halicci mace a wajen. Cikan lokaci kawai take jira ta karasa fitowa. Gashi fuskar nan tana ɗaukar kwalliyar da ke ƙara fito da ita. Da wahala ka kalli Nuriya baka sake kallon ta ba. Ita ma aji uku take a sakandaren gwamnati ta mata da ke nan cikin barikin sojoji. Sannan Islamiyya su ɗaya da Wahida. Kada ki ce baki shirya ba. Wahida ta faɗi ganin Nuriya kwance akan katifar da ke tsakar ɗakin. Bayan ta yi sallama ta ɗaga labulan, takalman ƙafarta ta zare a bakin ƙofa tana shiga ɗakin sosai. Sai lokacin Nuriya ta tashi tana faɗin, "Na yi wanka, har alwalar la'asar na yi, in ban fa kawai zan tashi in saka." Gefen katifa Wahida ta zauna tana ajiye jakar makarantarta, da leda kayan da ta kawo Nuriya ɗin, haɗi da bin farantin da yake ajiye a gefen katifar. Kai dan Allah Nuriya, me kuka dafa mai manja baki kawo min ba? Wahida ta buƙata, dan ita duk abinci mai manja baya wuce ta. Ga 'yan gidan nasu ba su cika san manja ba, ko alal sai a ci da farin mai za a ci da sauce. Ita kam tana son abinci mai manja. Kallon ta Nuriya ta yi, gero da wake ne. Bakin da Wahida ta je na tara yawun kwaɗayi. Dan in ba gidan su Nuriya ba ba taɓa ganin inda aka dafa gero da wake ba. Sai ko in sun je bugaje ne da Abba, akan kawo musu ba mai ci sai ita. Zaki ci ne in zubo miki? Nuriya ta tambaye ta a daƙile. Wani lokaci irin renin wayan da na Wahida yana sa ta jin wani makaki a makoshinta. Ta tabbata abinci ne mai rai da lafiya aka dafa musu Wahida a nasu gidan. Da wahala gaske in babu naman kaji, amma tana nuna mata kamar su wanda suka dafa din yafi nasu. Ba dan ba ta son mahaifinta ba, tana jin shahararanta. Amma idan aka yi mata tayin musayar rayuwa da Wahida, da gudu za ta amsa. Ko dan ta dinga zuwa makarantar kuɗi tana turanci kamar yadda ta ji suna yi. Duk da ita ma nacin ta yasa tana da ƙoƙari na ban mamaki, kuma tana kwaɓa turancin duk yanda ya zo mata. Wahida na gyara mata sosai. Ke ma kin san zan ci ai. Dama ba wani abin girki Wahida din ta ci ba, girkin mama sai godiya Allah. Miƙewa Nuriya ta tana nufar ƙaramin kicin ɗinsu. Ta samu faranti ta zubo mata gero da waken ta zuba manja da yaji a gefe. Ta ɗauki cokali ta saka mata a ciki. Ɗakin ta koma ta ajiye mata plate ɗin a gabanta. Allah dai ya miki albarka yarinyar nan. Hararar ta kawai Nuriya ta yi. Leda da ke gefen Tauhida ta ɗauka tana miƙa wa Nuriya da faɗin. An ta Asaba ta ban atamfa kwanaki, sai mami ta baya aka yi mana doguwar riga ni da ke. Da sauri Nuriya ta karɓi kayan da murmushi a fuskarta tana kasa tsayawa kwanci ledar. Ya gawa ta fito da doguwar rigar da ɗinkin yi matuƙar burge ta. Ƙasar rigar ta tsugunna ta tattaro, sai lokacin ta kula da takalman da suka faɗo. Ƙafa ɗaya ta ɗago, ba dan ta san Wahida da takalman ba, za ta ce sabo ne yadda ta wanke shi fes da shi. Ke banza har da takalmi kika haɗu da shi. Kai Wahida ta ɗaga mata dan ta cika bakinta da abinci. Sai da ta fara haɗi wani daga ciki tukunna ta ce, "Naki ne, mami ta siyo min sabo." Ta ƙarasa magana tana ƙara kai wani cokalin bakinta. Takalmin Nuriya ta mai ta ajiye akan katifa, tana jin wani irin abu a ƙasar ranta da ta kasa fassara shi. Ba wai bata murna da kyautar ba ne, tana tunanin har lokacin da za ta kai tana saka kwancen abubuwan Wahida. Tana da wani irin buri a rayuwarta. Tana so ta ga ranar da za ta zo a ce ita ce take da damar yi ma Wahida irin hidimar da take yi da ita. Ba za ta iya ce idan damar ta zo Wahida bace a ƙasanta. Hakan zai mata daɗi ba kaɗan ba. Idan bata samu damar yin karatu ta zama wani abu ba, ba za ta taɓa auren mara hali ba. Za ta auri mai kuɗi, irin mijin da takan ji a cikin littafan Hausan da bata jima da su makaratunsu ba. Ki sa uniform dan Allah Nuriya. Wahida ta faɗi dan ta kusa cinye abincinta. Kayan ta linke ta ajiye su a gefe, tana ɗauko uniform ɗinta da su kan tsofin na Wahida ne da ta bata bayan an ɗinka mata sabo. Abin da take ji ƙasar da girma yake ƙarawa. Ba tun yanzu ta jima tana jin yanayin ba. Yana ƙara girma ne duk lokacin da ta ga Wahida da sabon abu, ko kuma Wahida ɗin ta bata abin da ta riga ta yi amfani da shi. Kayan ta zira tana ɗauko dogon hijab ɗinta ta saka. Wahida ɗin ta riga fita, ta nufi randar ruwa su Nuriya da take ajiye a tsakar gidan, ta sa kwaf ɗin da ke sama ta ɗibi ruwa ta sha. Nuriya dan Allah ki ba kwalliyar na haka ki fito wallahi za mu yi latti. Daga can cikin ɗakin Nuriya ta amsa da dan Allah kake ishe ni hoda kawai nake shafawa. Dan ana duka kan yawan kwalliya a Islamiyyar tasu, duk da haka sai da ta ƙara wajen minti 10 bata fito ba. Sallama suka yi da mama, bayan Nuriya ta fito suka nufi hanyar ƙofar tare. Suna fitowa ƙofar gida suna cin karo da Abdulkadir. Wani irin dokawa da zuciyarta ta yi sai da ta riƙo hannun Nuriya. Ina wuni Hamma? Nuriya ta faɗi a tsorace ita ma. Prefect ne a makarantar, ba tun a nan ta san shi farin sani ba, duk da in ba a makarantar sa ba bai taɓa dukanta ba. Asali ma ko gidan ta shiga gaisuwar ma can ƙasan makoshi yake amsawa kamar ta mishi dole. Yanzu ma amsa ta yi da lafiya. Yana tsaye da idanuwan shi akan Wahida da ko ina jikin taɓari yake. Ban hana ku tsaya wani waje in kun fito Islamiyya ba. Dago idanuwanta da suka tara hawaye ta tana kallon shi. Ko ba ta yi wani abu bai kafe ta da idanuwan nan nashi masu kama da na 'yan Japan saboda kankantar su. Ji take kuma ya kwance mata ba tare da wani dalili ba. Ka hana mu, ta faɗi a dabirce. Kai jinjina ya wuce su. Hannun juna suka kama ita da Nuriya suka wuce su ma. Wani irin sauri suke zumbudawa kamar za su tashi sama. Wahida na da tabbacin in ya riga su isa makaranta zai kirkiri dalilin da zai mata dukan biyawa gidan su Nuriya. Ita kuma Nuriya laifin Wahida din ta san shi zai shafe ta. Juyawa Nuriya ta ga ko yana gaba da su, ta sauke idanuwanta a cikin nashi da ya sa wani irin yanayi tsirga mata. Daga ɗayan tsakiyar kafarta har zuwa ɗan yatsan kafarta. Kafin ta yi sauri ta juya tana kiran duk wani sunan Allah da zai zo bakinta, ko zuciyarta za ta rage gudun da take yi.
Tana sake damƙe hannun Wahida haɗi da janta da su ƙara sauri. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe inda zan kawo muku kashi na biyar. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.